Ba ni ma da wasu kalmomin da zan iya bayyana cewa irin rashin da ni nai da mutanen jihar Katsina suke da Najeriya ta. Nan ne gidan shi, nan ne fadar shi, nan ne wurin zaman shi, wanda ba irin shugabancin da bai ba. To suka ga cewa Allah ya yi shi wani irin mutum ne na musamman da sauƙin rayuwa da sauƙin hali. Kai ka san yadda sha'anin shugabanci yake yanzu. To ko ka samu wanda ya zanna nan, nan ne fadar shi, nan ya dawo, nan ya shekara 2 bayan dawowar shi yana nan. In ka kalli rayuwar shi tun daga lokacin da yake firamare yake shugabanci zuwa sakandare zuwa soja zuwa shugaban ƙasa. Kuma Allah ya yawaita shekarun shi zuwa haka kuma bai canza ba. Mutane ba su san, in ba wanda yake hulɗa da shi bai san sauƙin kanshi ba. Da damuwa da al'amarin da ya dami jama'a. Saboda Allah ya yi shi irin waɗanda ake so dama a musulunce ba a son shugaba mai yawan magana ko mai yawan dariya.
Ka yi aiki tare da shi kana gwamna na tsawon shekara 8, shi yana shugaban ƙasa, kuma ya fito daga wannan jiha da ka shugabanta. Wani irin abubuwa za ka iya tunawa ko za a tuna daga
Tun da farko kafin a rantsar da shi na gaya mutane, shugaban Najeriya ne ba gwamnan Katsina ba. Wanda duk yake son wai zai zo wai ya rufe ido a yi wani abu, ɓata lokacin shi. Ka ɗauki rayuwar shi. Shi bai taɓa zama regional person ba. Shi national person ne. Tun da ya shiga soja har ya gama har yanzu. So ba ka iya jingina shi da cewa a'a ya hito wuri kaza bare ya kaza irin na. Babban abin da nake tunawa wannan shekara 8, a yi shugaban ƙasa daidai da rana ɗaya a cikin shekara 8 ɗin nan bai taɓa ce mun Aminu yi wa wane kaza ko yi mun kaza ba, ko Aminu mai ake ciki, sai abin na gaya mishi. Ba a taɓa samun sani na saɓani. Of course, ni ɗan adam ne, na kiɗa na saɓa mashi amma ya haɗiye. Ina ne aka zanna da gwamna da shugaban ƙasa su fito wuri guda a shekara 8 a wani lahiya? Sai Katsina, sai Janar Muhammadu Buhari. Na samu cikakken 'yancin yin aiki na yadda na ga yayi. Bai taɓa samun baki ba.
Kafin tambayar mu ta ƙarshe, menene za a iya tunawa ko kuma wani babban abu da za ka iya cewa idan an tuna za a tuna da tsohon shugaban ƙasa?
Ai babban abin da yake da shi wanda kowa zai iya tunawa, haƙuri da juriya. Haƙuri da juriya wanda ake son shugabanni su riƙe kanshi, haƙuri da al'umma da jurewa. Allah ya ji ƙanshi.
Amin.